Mu barkanmu da warhaka, da fatan za ku subscribe channel ɗinmu idan ba ku subscribe ba a baya. Idan kuma kun danna subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode. Babu wanda ya yi tsammanin Malam Hassan da ya hatsari kwanakin baya zai rayu. Sanin kowa ne, mutum ba a taɓa gama yi masa halittarsa ba sai ya koma ga Allah mahalicci. Wannan mutum wani bawan Allah ne da Allah ya jarabce shi da hatsarin mota gagarumi a kan babur mai ƙafa biyu, ta inda ya shiga irin wannan mummunan hali har ana tunanin cewar ba zai taɓa rayuwa ba, amma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya farfaɗo da shi har ya kai da yana magana kamar yadda yake yi a baya. Duk da cewar dai mutane suna tsangwamar shi akan yanayin halittarsa da ya koma, wannan bawan Allah ya ci gaba da rayuwar shi. Wasu kuma suna ce masa wai half head man, wato mutum mai rabin kai kenan. Ikon Allah kenan. Allah buwayi gagara misali. Kalli kan wannan bawan Allah yadda ya koma, amma Allah ya shafe shi ya koma yana rayuwarsa cikin ƙoshin lafiya, kuma lokacin rasuwarsa bai ba, shi yasa Allah ya ƙyale kayansa. Wannan ya zame mana izina ga rayuwarmu, mu ji tsoron Allah domin ba mu san ƙarshen mu ba, ya za mu kasance mu dai ga mu muna rayuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙƙin Ubangiji, domin a kowane lokaci Allah zai iya canja halittarka a matsayinka na ɗan adam. Shi dai wannan bawan Allah ya zamanto cewar ya sallama rayuwar nan, amma duba da wahalar da ya sha dole ma ya sallama, amma cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya ce to kwananka bai ƙare ba, ya ci gaba da rayuwar shi kamar yadda muke yin rayuwa. Yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma. Sai dai mu tashi da addu'a, Allah ya kiyaye gaba, mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu da shiga irin wannan ibtila'i. Mun gode. Kar mu manta dai a ƙarshe mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma mun subscribe tun a baya, mu taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora sabon bidiyo a samu damar samun shi. Mun gode.